A kudu, idan ɗan ƙasa ya fito yayi magana akan abunda gwamnati suke yi, wa'innan gwamnatin ƙasan suna ƙoƙari su jawo wannan a jiki ba tare da threatening ko an hukunta shi ba. Za su yi ƙoƙari su saurare shi, ko da kuwa ba za su biya mishi buƙatan shi ba, domin sun san menene siyasa. Unlike Arewa, inda idan ɗan ƙasa ya fito ya faɗi magana akan shuwagabanni, sai a sa a kama shi, a hukunta shi. Wani kuma za a sa a kama shi, a bashi kuɗi domin a rufe mishi baki. Wasu kuma sai dai a kama su a hukunta su, sabida sun fito sun faɗi gaskiya akan shuwagabanni. A Arewa ne kaɗai dan yarinya ƙanƙanuwa wacce aƙalla bata kai shekara 25 ba, in ma ta kai bata fi ba, inda ta fito tayi magana akan gwamnatin ƙasan su da kuma abubuwan da ke faruwa, wanda kowa ya sani she is saying the truth, ko da duka ba gaskiya bane, at least 80% of abunda ta faɗa gaskiya ne. Amma tunda yarinyar nan ta fito tayi wannan maganan, bata ƙara samun kwanciyan hankali ba. A ce wai gwamnatin ƙasa ne take shari'a da yarinya ƙanƙanuwa dan kawai ta fito ta faɗi magana akan tsaron ƙasa, akan irin yanda ake keta haddin mata. Haba, haba, shuwagabannin Arewa, da wanne kuke so ‘yan Arewa su ji? Da zafin talauci, rashin abinci, rashin security, ana kashe-kashe a ‘yan Arewa. Idan ba a kashe ka ba, za a ɗauki maka ɗan uwanka. Kai da baka da 100,000 na kanka, a yi demanding millions of naira a hannunka. ‘Yan uwa da abokan arziki su bazama domin zuwa neman wannan abun da aka demanding a gurin ku. Idan baku biya kuɗin fansa ba, a kashe ɗan uwanka, ya mutu a banza. Muna fama a ƙasan Arewa, amma kuma idan mun fito mun yi magana, a kama mu, a ce shuwagabannin mu suna kama mu kawai don mun fito mun yi magana. Ba an ce akwai freedom of speech ba? Me yasa freedom of speech baya aiki a Arewa? Me yasa da ‘ya'yan Arewa duk wani wanda ka ga ya fito yana magana, maganan gaskiya irin abubuwan da ke faruwa, sai dai a rufe mishi baki, ko a rufe mishi da baki da kuɗi, ko kuma a rufe mishi baki da azaba? Na san abunda yasa Hamdiya take cikin azaba har yanzun nan, saboda bakin ta ya ƙi yayi shiru. Saboda a duk lokacin da kuka hukunta ta, duk lokacin da kuka yi mata azaba, sai ta fito ta faɗi duk wani abun da aka yi mata. Had it been da bata fito ta faɗa ba, da yanzu kun manta, baku cigaba da shari'a da ita ba. Amma da yake tana fitowa tana sanar da duniya abunda ake ciki, kun cigaba da azabtar da ita. Hamdiya ƙaramar yarinya ce, sannan kuma ‘yar ƙasa ce, tana da daman ta fito tayi magana idan ta ga ba daidai ba. Amma Hamdiya a kullum tana fuskantar azaba na yau daban na gobe daban. She don't have any right ta fita. Idan ta fita sai dai a ɗauke ta, idan kuma ta tashi dawowa sai dai ta dawo. Duk wanda ya ga bidiyon ko kuma hotunan lokacin da aka handling Hamdiya ga ‘yan uwanta, an san da cewa wallahi bata cikin ƙoshin lafiya. Sabida me? Sabida kawai ta fito ta faɗi gaskiya, sabida kawai ta fito ta faɗi abubuwan da yake faruwa, sabida kawai ta fito tayi kuka a kawo musu ɗauki a ƙasan su. Shuwagabannin Arewa, Arewa mu ke kawo ƙuri'a, mu ke ɗaura ku a mulkin nan da kuke ciki, amma kuma babu wanda suke shan wahala kamar ‘yan Arewa. Mu ne yunwa, mu ne rashin security, mu ne komai ma, duk wani wahala, amma kuma idan aka zo zaɓe still gurin mu za ku zo. ‘Yan Arewa, ina fatan za ku farka, ko don ganin irin abubuwan da yake faruwa da Hamdiya. Ina fatan za ku farka, idanuwanku za su buɗe, ku san da cewa shuwagabannin Arewa, Su they are not after us. Ba wai damuwansu jin daɗin mu bane, ba damuwansu kwanciyar hankalin mu bane, damuwansu kawai abin da za su samu a aljihunsu, damuwansu kawai kuɗin da suke samu, sannan kuma da mulkin da suke kai, sai dai su da 'ya'yansu su ji daɗi. Idan zafi yayi zafi a ƙasa, sai dai su da 'ya'yansu su hau jirgi su tafi wani ƙasan, amma mu kuma a bar mu muna cikin azaba. Ina fatan 'yan Arewa, 2027 na nan yana gabatowa. Ina fatan duk za mu farka, ina fatan za mu san me muke yi. Zaɓe na gabatowa 2027. Ina fatan za mu fito ƙwai da ƙwarƙwatarmu domin kawo ƙarshen wannan azzaluman shuwagabannin namu na Arewa. Kar ku bari wani ya sake deceiving ɗinku, a ce wani Muslim Muslim ticket ko kuma a ce wani APC ko PDP. Ku fito ku zaɓi wanda ya cancanta regardless of kowane party ya fito. Idan har kun ga mutumin nan ya cancanta kuma shi mai tausayin talakawa ne, to ku fito ku zaɓe shi. Kar ku damu da wani party ɗin da ya fito, ko shi musulmi ne ko shi mene ne, in har zai mana aikin da ya kamata. A Arewa babu ci gaba sam, ku duba ku gani, amma kuma still mu muke kawo ƙuri'an nan. Mu muke kawo mutum a mulki, amma kuma mu muke shan wahala. Don Allah don Annabi, Arewa mu farka, ko don irin wannan azaban da Hamdiyya take sha sabida kawai ta fito ta yi magana a jihanta. Ma'ana shuwagabanninmu da sun san da komai da komai da ke faruwa, kawai ba su da niyyan kawo ƙarshen waɗannan abubuwan ne. Don haka idan su ba za su kawo ƙarshen abubuwan nan ba, mu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu kawo ƙarshen waɗannan abubuwan. Na san za a je a samu irin 'yan ƙauye wanda ba su da waya, wanda ba su san me yake faruwa ba, a brainwashing ɗinsu. Kowa yana da ƙauye, ka yi ƙoƙari ta hanyar da ya kamata ka yaɗa ko ma yanda ka san yanda za ka iya, ka sanar da 'yan ƙauyenku abubuwan da yake faruwa. Domin wallahi 'yan Arewa, idan ba mu farka ba, wata rana wallahi tallahi ba mu za a ke magana ba. Duk da na san da cewa mutuwa dole ne, dukkaninmu lokacinmu muke jira. To ina fatan kafin lokacinmu ya yi, mu zaɓa wa 'ya'yanmu da future na gari, because ba yanzu muke dubawa ba, gaba muke dubawa. Idan har muka ci gaba da barin waɗannan azzaluman shuwagabannin namu na Arewa suka ci gaba da mulki, wallahi tallahi 'ya'yanmu da jikokinmu da za su zo nan gaba, wallahi tallahi wahalan nan da muke sha sai sun sha wanda ya fi shi. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen duk wani azzalumi a ƙasar nan ma baki ɗaya, ba wai Arewa ba. Duk wani azzalumi wanda da sa hannun shi a ta'addancin ƙasar nan, duk wani azzalumi wanda da sa hannun shi a tsadar rayuwa a ƙasar nan. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah ka kawo mana ƙarshen shi. Allah, kai ka fi mu sanin yadda za ka yi da su. Allah, mun bar ka da su, ka yi mana maganin su. Hamdiyya kuma Allah ya fidda ta, Allah kuma ya sa ƙarshen wahalan kenan. Ina roƙon gwamnatin ƙasan Hamdiyya, don Allah ku bar yarinyar nan haka ta huta. Gaskiya ta faɗa ba ƙarya ba. Don haka idan har ba kuna son mu yadda da abin da take faɗa ba ne, don Allah ku bar ta hakan nan. Ban ga amfanin shari'a da Hamdiyya ba, bayan ga 'yan ta'adda nan sun mamaye ƙasanku, ga abubuwan da yake faruwa a jihanku ba ku magance shi ba. Kun tsaya shari'a da Hamdiyya. Allah ya sa mu dace.